Hankalin 'yan arewacin Najeriya ya koma kan batun Sheikh Sani Khalifa Zaria, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya shahara wajen yin wa'azuzzuka da karantarwa, musamman abin da ya shafi ɗariƙar sufaye da sauran littattafai waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Wata fitina ce ta taso kwatsam ba zato ba tsammani cewa an zargi malamin da amshe wasu kuɗaɗe a bisa ruwayoyi masu cin karo da juna. Daidai da abin da Sheikh Lawan Abubakar Liman Masallacin Triumph na ji ya faɗa, kuɗi ne sun kai naira biliyan 1 aka danƙa wa malamin da sunan cewa za a yi tsafi, a yi rufa ido, a kawar da hankalin jami'an tsaro domin a aiwatar da juyin mulki a Najeriya, ta yadda aka bashi waɗannan kuɗaɗe da zai rarraba ga wasu matsafa, daidai da kalaman Sheikh Lawan Abubakar Liman Masallacin Triumph. Da wasu rubuce-rubuce da suke yawo suna cewa naira miliyan 2 ce kawai ɗaya daga cikin ɗaliban malam ɗin ya danka masa daga cikin sojoji da aka samu da hannu a zargin juyin mulki. Sai aka zo aka fara bincike da wato duk wanda yake da alaka da shi, aka samu wannan malami shine aka je aka damƙo shi. Suna cewa kawai an bashi kuɗin ne da nufin yayi addu'a. Sai dai kalaman Malam Lawan da kalaman Dr. Jamilu Ali Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, suna nuni da cewa kuɗi ne da aka ba da masu nauyi domin yin tsubbo. A taƙaice dai abu ne da aka danka masa ba ta hanyar da ta dace ba. Duk da cewa wasu daga cikin malaman suna irin su Sheikh Aliyu Ibrahim Aliyu Kaduna suna kira da ai adalci, a yi bincike. Misali, Imam Abu Onesa, wato Imam Yusuf a wato Obajana, shi ma yana kira da ai adalci, a yi bincike, duba da yanayin ƙasa, ƙasa ce da take cike da miyagun mutane da marasa gaskiya. Malam Abu Onesa ya ma zargi cewa akwai waɗanda suke gawurtattun ɓarawo ne a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma an riga an san su da irin kuɗaɗen da suka wure. Me yasa ba za a binciki irin waɗannan mutane ba? Yayin da a gefe ɗaya, ɗaya daga cikin wato mabiyan Dr. Sheikh Sani Khalifa Zaria ya fito ya zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da yunkurin wulaƙanta malamin su, tare da lasar takobin cewa su ma cikin da za su yi sai sun yi sun yanda za su ƙi kaɗawa gwamnatin Tinubu ƙuri'a, a taƙaice dai sai sun kai gwamnatin ƙasa. Da sauran bayanai waɗanda zan jero muku a cikin waɗansu takaitattun bidiyo guda uku ɗaya bayan ɗaya.
Ka gaya mana suna da matsayinka wurin shi Sheikh Khalifa Zaria, sannan kuma me ke faruwa da Sheikh ko kuma me ya faru?
Farko dai sunana Muhammadu Nafsu Zakiya. Ni kuma ɗa ne wajen shi Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir Zaria. Na ke faruwa da shi shine an muridinsa ya zo wajensa, ya zo yana gaya masa cewa yana da wani oga a wajen aikinsa. Ya ce yana buƙatar addu'a, akwai al'amari da za su aiwatar, Allah ya ba su sa'a. Da ya zo sai wannan muridi ya kira shi ogan nashi a waya, dama shi ma soja ne. Sai ya kira ogan shi a waya, bayan ya kira shi sai ya ba ma malam suka gaisa. Sai wannan oga sai yake ce ma malam, malam ya musu addu'a, suna da babban aiki da za su aiwatar, Allah ya ba su sa'a. Ba tare da ya gaya ma shi shek ga abin da za su yi ba. Sai ya ce to a turo account number zai sa abin sadaka. Bayan sun gama wayan kenan, sai shi wannan muridin nasa sai ya ɗauka account number na shayi sai ya tura mashi ogan nashi kenan. Bayan ya tura, sai aka tura naira miliyan 2 a cikin account ɗin. To bayan kwana 2 sai aka rufe account.
Na shi
Dan shehi bai ma san an rufe account ba, sai ya tura a je a ciro mishi kuɗi ne, sai aka ce an rufe. Sai suka tashi suka je bank domin su gyara. Sai ake cewa ai wannan matsala daga EFCC ne, dole sai ya je can Abuja. Rana suka tafi wata rana, ranar Alhamis kenan da asubahi, an fito sallan asuba suka tafi Abuja. Can sun shiga wajen su hukumar EFCC din, sun gama sun yi bayani, sun yi musu bayani ga shi abubuwan da ya faru. Suka ce musu ai akan miliyan 2n nan ne da ya shiga account ɗin shi, shi ne ya sa aka rufe wannan account ɗin. Musu bayani ga yadda miliyan 2n ya samu, kamar yadda na maka bayani.
Musu bayani, sai suka ce to shi kenan. To ana zaune sai ga sojoji sun zo, su kuma suna zuwa sai suka ce ai akwai binciken da suke so su yi, suna so su yi ma shehi bincike su ma kuma, amma ba a nan za a yi ba, za a tafi wajen su ne sannan a yi binciken. Sai suka ce ba zai wuce awa 3 ba. Kenan yau sati 3 da kwana 4.
Kuma da shi shehi kadai suka wuce ba tare da kowa ba?
Tabbas sun ɗauki shehi, a akwai ɗansa da aka takura aka ce sai an tafi da shi.
Na'am. Yayanka kenan ko ƙaninka?
Yayana kenan, sunansa Ibrahim.
Na'am.
To aka takura, daga ƙarshe dai sai suka ɗauke shi, suka ɗauka tare da shi. Bayan sun ɗauke shi sun yi nisa, sai suka tsaya, sai suka ajiye shi, suka saukar da shi.
Na'am.
Sai suka tafi da shi.
To yanzu sojojin kun gano na wani bariki ne ko na wani gari ne ko kuma 'yan ina ne?
Gaskiya eh to ni ban san wannan lamari ba, ban gano ba, kuma ban ma bincika in ji kowane daga wani bariki suke ba, amma dai a Abuja suka zo a can ofishin.
Yanzu babu wani labari tun ɗaukarsa?
Tun ɗaukansa so ɗaya suka bari aka waya da shi, ranar da ya cika sati 1 a hannun su, ranar suka yi wa aka geba suka ba shi waya ya kira.
To tun wannan lokaci har yanzu babu wani bayani kenan, sati 2 kenan yanzu ku ƙara jin ɗuriyar shi ba.
Lokacin da sati 2 ya ƙara ƙaruwa a kai, ba mu ji muryan shi ba.
To a iya cewa shi shehi ma bai san wannan soja ba, muridin nan kenan kawai ya san shi?
Shi ma muridin kaga soja ne, shi muridin ya saba da shi, ba sabuwan yanzu ba ne, shekaru
da soja ne shi ma muridin.
Shi ma soja ne.
To wannan yanzu abin da kuka gano, addu'an nan na aikin da suka ce suna son a yi masa addu'a su yi, a aikin me suka so su yi yunkurin yi da ya zama laifi?
To shi ne da aka je da sojojin, bayani dai yana ta fitowa, ake cewa to ai su wannan shi musamman ma dai daga account ɗin da aka turo kuɗin yana daga cikin wanda suka so su yi juyin mulki a watannin baya. A watannin baya da suka wuce wanda ba su samu nasara ba.
To yanzu wani hali kuke ciki, kuma menene kila buƙatar ku ga hukumomi, kuma akwai wakilan ku idon ku a gwamnati tun kama daga 'yan majalisar jihohi a Zaria, 'yan majalisar tarayya, kakakin majalisar ƙasa ma ɗan Zaria ne kuma basarake ne, akwai gwamna a Kaduna. Kun yi yunkurin bibiya ko kuma masarauta ku sanar da ita ga halin da kuke ciki don ba wani yunkuri da aka yi na taimakekeniya domin kawo ɗauki ko a sanar da ku wani update, wani ya je ziyara cikin waɗannan wakilan ku don kusan halin da kuke ciki kuma kanku?
Eh, duk wannan magana da kake, hanyoyi duk ba wanda ba mu bi ba. Shekaran jiyan can ma an je an samu Sarkin Zazzau. Ƙungiyoyin malamai na Zaria da 'yan ɗariƙo da wasu kuma 'yan izala a ciki. An je an samu sarki da kuma wasu daga cikin 'ya'yan shehin, an je an samu sarki, an ƙara jaddada masa, kuma sarki yana iya bakin ƙoƙarin shi. Haka zalika shi ma gwamnan Kaduna, kamar yadda ka sani, shi ma a tun farkon abun na ɗanye-ɗanye, shi ma an je wajensa. Har a lokacin yake ce mana ba zai ƙara kwana 5 ma a wajen ba.
Domin ma izala da ɗariƙa duk a dunkule domin a nan Zaria domin ganin cewa an samu nasarar shi shehi ya dawo.
Eh, wannan tabbas haka yake, haka yake.
To amma yanzu a iya cewa kuna cikin wani babban damuwa kenan.
Eh, gaskiya dole ne ana cikin babban damuwa, saboda mutum kaman shi ba yaro ba, dattijo ya kai shekara 75 kan ya tafi tun da riga ɗaya da takalmi ɗaya, hula ɗaya, sati 3. Duk abin da za a ce mana in ba mun gan shi ba ne, hankalinmu ba zai kwanta ba.
Shi yasa kaga ai akwai wani babban kalifan Tijjaniya da ta fashe da shi a satin nan. Yanzu haka yana daure. An kawo kuɗi yayi tsubbu yadda suke faɗa. Ta zo ta tashi masa an naɗe shi. Wato ƴan ɗariƙa da kake kallon su ba su da kunya malam. Ba su da kunya ko na minti ɗaya. Kuma ba sa jin tsoron Allah. Yau inda wani malamin sunna ne aka zarge shi da wasu ko 500,000, Da social media kamar za ta kama wuta. Amma ina three idiot banzaye uku na Baucin nan suke? Shiru kake ji, ba wanda ya magana a cikin su. Sai suna ce wai a sake musu malamin su. A sake muku azzalumi? Shine. Dama ka san kakansu Shehu Tijjani dan 419 ne. Shine. To kaga gadon ta zo head to head kenan. Allah ya sa mu dace. So saboda haka yana mu'amala da jinnu. Al'amura da aljanu ba shi halatta, ko a matsayinka na malami, ko malamin sunna ne kai, ko kana Allah ya jarabce ka da jinya, aka ce maka wane na bada magani amma na amfani da aljanu, ba ya halatta ka karɓi magani a wajensa. Wane na wance tana bada magani amma tana amfani da aljanu, ba ya halatta ka karɓi magani a wajenta. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum. Saboda haka ba shi halatta mu'amala da duk wani lamari da jinnu. Tsakaninka da jinnu kawai in an samu yana jikin mutum a karanta masa Qur'ani a kore shi kawai ya tafi, amma ba wani yarjejeniya na cewa zai taimake ka, zai wane da duk wannan ƙarya ne. Allah ya kyauta. Saboda haka fa akhbarahu, sai ya bashi labari anna asnama qaumi Nuh, ya ce sai wannan aljanin ya bashi labari, ya ba mawa wa Amr ibn Luhai, ya bashi labari akan cewa lallai fa akwai gumakan da mutanen Annabi Nuhu suka bauta masa. Wa'annan wa qalu la tazarunna alihatakum ɗin nan, wala tazarunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa wa qad adallu kathira wala tazidiz zalimina illa. To haka wannan wa'annan gumakan, malam ya gusa da malam ya uka da malam nasara, duk malamai ne. Aka wayi gari sanadin haka aka samo hoton su, aka zo aka makala ko aka koma bautan wani Allah. Shi yasa hoto haramun ne. Hoto haramun ne. Quite alright. Ba wani kwana, hoto haramun ne. Saboda sanadin hoto aka fara bautan wani Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai a zamanin sa akwai hoto, bai taba yin umarni ma wani ya ɗauki hoto ba. Ina ba ta an gane, ko manzo Allah bai taba ɗaukan hoto ba. An ji wannan? Wannan kenan. To saboda haka sai masa ishara, ya je ya ciro malam gunkin wadda ɗin nan da suwa'a da ya gusa da ya uka da nasara. Madfuna bi Jidda, a lokacin suna rufe a Jidda. Fa ataha fastasaraha, yazo Jidda, yazo ya tona wayannan gumakan, ya tafi da su Makka. Kaga yazo da sharifa wannan ba fa ƙarami ba. Falamma ja alhajj, lokacin da lokacin aikin haji yazo, dafa'aha ila alqaba'il, sai ya ɗauki wayannan gumakan ya raba wa kabilu. Fa zahabat biha ila awtaniha, suka tafi da su zuwa garuruwansu. Fa amma wudda, amma gunkin wudda, malam wudda, fa kanat li kilab, sai aka ba wa kabilan kal, bani kal, bi Jarash, bi Dauma wa Jandal, a garin Jarash da kuma Dauma da Jandal, min ardi Sham, a can yankin Sham da kuma yankin Iraq. Wa amma Suwa'a, amma gunkin Suwa'a, fa kana li Huzail, sai aka ba wa kabilan Huzail, wa'anda sune Ibnu Mudrika, bi makan yuqalu lahu Ruhab, min ahl min ardi Hijaz, sune wa'anda suke gudanar da wannan gunki mai suna wato ainihin Suwa'a. Sannan kuma a jiha na yankin sahil na Makka, bi qurbi Makka, kusa da Makka, duk waɗannan suna amfani ne da wannan gunki na wato ainihin Suwa'a. Amma ya gusa, fa kanat li bani Gutayf, sai aka ba wa gani bani Gutayf min bani Murad, aka ba su wannan gunkin. Duka aikin wane ne? Tamfadadde tsinannewa Amr ibn
Mamaki illar da ɗariƙun sufaye suka yi wajen yaɗa sihiri a cikinmu, Allah kaɗai ya sani. Muna faɗar wannan min babin tahaddus bi ni'matillah, tahaddusan bi ni'matillah. Ba za ka samu ahli sunna boka ba, ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba, ba za ka samu ahli sunna duk wannan gayyatsiya ba. Saboda lalacewa fa, saboda tsabar yadda suke yaɗa sharri, mutane su yi satar shanu a daji, su yi kidnapping, su tara kuɗi, wai kuma wai watan maulidi ya zo, su zo su dasa maulidi, kuma su gayyaci wani shehi. Wai har saboda bai da kunya, wai ya ce kuma kar su daina su shiga izala, su ci gaba da su shiga izala, gwanda su ci gaba da kidnapping. Kuma wai irin waɗannan shehunan ana zara musu ido. Yanzu yau wani shehi da ake ta hayaniyar an kama shi, sai na kira jihar da ake abin yake faruwa, Nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro bane, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takaici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunkurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya yi nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati. To kaga wannan yana daga cikin abin da kullum muke faɗa, ya kamata su sufaye masu hankalin cikinsu su gane ɓarnar da suke wanda da kayi ya kankare duk zunubi. Akwai wani lazimi in ana yin sama sai ana ka ba irin zunubi, dan in ba haka ba shi cinye lada yake yi. Wace iriyar shegantaka ce? Manzo Allah yana ku nisanci masu halakarwa, kai kana cewa ai zikiri a aikata halaka? Allah ya shiryar da mu. Da haka ya ƴan uwa mu guji sihiri. Sihiri ba firgita ka. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah. Shi yasa manzo Allah ya ta gaya mana azkar. Idan kun yi kaza kun yi kaza, tsafi ba zai ci ku ba, sihiri ba zai ci ku ba. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah ya ce ta'allamu suratul baqara fa inna ta'allumaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-baqara. Manzo Allah ya ce ku koyi suratul baqara, ku rinka wurdin suratul baqara. Koyi suratul baqara alkhairi ne ga dukkan musulmi. A same ka a matsayin musulmi amma baka iya karanta suratul baqara ba, kai asara. Manzo Allah ya ce wala yastati'uha al-batala. Yan zaman banza ba sa iya koyan suratul baqara. Duk mutumin da ka ganshi bai iya suratul baqara ba cikin musulmi, don an ce ina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, a gurguje, gaskiya ban yi niyyar yin wannan bidiyo din ba akan wannan maganar, ban yi niyyar ma in shiga ciki har in ce zan fito ne wani magana akai ba, amma it has to be kaman ya kamata a ce wanda yake da masaniya akan wannan abin wani ya fito ya ɗan yi highlighting ɗin jama'a da kuma shi ainihin shugaban ƙasa na wannan ƙasar da gwamnatin APC entirely su san matakin da suke kai kuma su san halin da suke ciki. Ina so in yi magana ne akan asalin abin da ya faru a game da Sheikh Maulana Sani Khalifa Zaria radiyallahu ta'ala anhu. Na ga rubuce-rubuce daban-daban akan social media, waɗansu da yawa duka ƙarya ne, ba haka an zo gida an kama shi, an zo an yi kaza, an zo an yi kaza. To be honest, ba haka bane. Abin da yake faruwa shine nake so in gaya wa mutane, in ma gulma kuke so ku ji, ku ji da kyau. Kuma ku 'yan jam'iyyar APC da shugaban ƙasa da kanshi da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, rayuwa da kuma gwamnati da kuke tafiyarwa ba don komai kuke ba, don al'umma kuke yin ta. To ku gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan zai taka ya san ina zai taka. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu yadda za a yi wani a cikin ku ko za ku harbe mu, walla babu yadda za a yi mu ɗauki hannunmu mu dangwala muku ƙuri'a bayan kuna ciwa shehunan mu, malaman mu mutunci. Ba za mu zaɓi Tinubu ba, ba ma Tinubu ba entirely, duk wani abu da ya shafi APC sai mun ga bayansa, sai mun tabbatar da cewa da wannan hannun da wannan ɗan yatsan sai mun ga bayan shi. Ai dai za mu yi zaɓe kuma muna da ƙuri'a. To ina ƙara jaddadawa 'yan uwana 'yan ɗariƙa, ɗan ɗariƙar sufaye duka, ƙadirawa da sauran dukkan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, a daure a yi ƙuri'a. Ku je ku samu ƙuri'a ku, ita ce makaminku na yaƙi.
Wato asalin abin da yake faruwa akan Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria, akan abin da ya fito daga cikin gidansa, don na yi magana da wani makusancinsa sosai, kuma ya yi min bayani cikakken abin da yake akwai. Da farko ma ba su san menene ya faru ba, sai daga baya suke jin wai, sai suke jin wa'annan maganganun suna fitowa. Kuma bayan da aka ji wannan maganar, har yau babu wata magana da ta ƙara fitowa. Hasali ma ba a san a ina yake ba. Yau da nake magana, Asabar yau, sati 3 da kwana 3 ko 4 da faruwar abin. Already Shehu ya aika a je a cire kuɗi a account ɗin shi ta banki. Wanda ya aika a cire kuɗi, sai suka zo suka ce masa an kulle account, kuma dole sai an je Abuja tukunna sannan za a samu a yi releasing ɗin wannan account ɗin. To initially daman Shehi yana da maulidi a garin Niger, yana da maulidi a Niger. Daga can in ya je gurin maulidi zai karasa Abuja, ko kuma in ya je Abuja zai karasa gurin maulidi. Bayan ya tafi da shi da yaransa guda biyu da wani hadiminsa ƙwaya ɗaya, sai suka tafi banki. Sun shiga banki da niyyar menene abin da yake faruwa da account ɗina, gashi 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 gashi. Suna tsaye a gurin, sai jami'an tsaro suka zo, sai suka tafi da za su tafi da shi Shehu kenan. Sai ɗaya daga cikin su muridan sai ya ce ba zai tafi ko ina ba sai an tafi da shi, saboda ba zai yadda a tafi da shi kwashi kaɗai ba, dole sai sun tafi tare da shi wannan bawan Allah. Ɗaya daga cikin waɗanda suke biye da shi Shehu kenan. Sai suka sa su a mota da shi da shehi da wayannan jami'an tsaron. Da suka tafi hanya, sai suka ce masa dole sai ya sauka, ba za su tafi da shi ba. Maganar da shehi ya musu shine, sauka ka tafi, kuma insha Allahu rabbi za mu ƙara haɗuwa da kai cikin aminci. Ka sauka kai tafiyarka, insha Allahu za mu ƙara haɗuwa cikin aminci, babu damuwa. Sai ya sauka ya tafi. Tun daga wannan ranar, bayan kwana 3 4, sai aka ji labarin cewar a cikin almajirai waɗanda suke zuwa neman addu'a wajen malamai da shehinanmu na ɗariƙa, saboda sun san su ne makusantan Allah, shi yasa suke zuwa suke neman addu'o'i a gurinsu. Wai wani ya zo ya tura wa shehi naira miliyan 2. To akan wannan naira miliyan 2 shine aka kulle wannan account ɗin, wanda har yanzu ba a faɗi wane ne wannan mutumin da ya tura kuɗin ba. Amma dai akwai tabbacin masaniyar cewar akan wannan transaction na miliyan 2 ya sa aka yi wannan kamun. To wannan mu ba shi bane damuwarmu. A ina shehi yake? Wani hali yake ciki? Wani hali yake ciki? Sannan kuma ina so in aikawa da gwamnatin Tinubu saƙo. Ku sani, idan har za ku ci gaba da yin irin wannan abin, Tinubu, wallahi wallahi wannan abin da ake yi automatically yana nuna maka gaban gobenka ne, yana nuna goban jam'iyyar APC ne. Sannan kuma na biyu, yana nuna goban al'ummar Najeriya ga gwamnatin APC. Dalili shine, idan har gwamnati bata iya gane wannan mai laifi ba ne kai tsaye, dole sai an wani ci masa zarafi ko wani abu, to ma'aikatan ba su cika cikakkun ma'aikata ba. Babu wani mutum ɗaya a duniya da zai kalli Sheikh Sani Khalifa Zaria radiyallahu ta'ala anhu ya ke masa kallon wani mutumin banza. Babu wannan mutum. Ko wani mutum da yake da wani abu a ɓoye, ƙarya ne, babu wannan mutum. Sai dai idan mutumin yana da niyyar ya ci mana mutunci ne kawai. Kuma wannan abin da aka yi ba komai bane banda raini, sai cin zarafi da cin mutunci kawai.
Kuma muna ƙara jaddadawa, muna ƙara gaya wa jam'iyyar APC da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da malam gwamnan Kaduna Uba Sani su sani hannunmu ba zai zaɓi jam'iyyarku ba. In haka za ku tafi da mu ko, to hannayenmu wallahi ba za su zaɓi jam'iyyarku ba. Sannan kuma da bakunanmu ba za mu yi muku addu'a mai kyau ba. Idan har aka ci gaba da tafiya a haka, wannan shine haƙiƙanin gaskiyar abin da ni nake da shi da zan faɗa, kuma shine a cikin zukatan mafi aksarinmu. Hannayenmu ba za su dangwala muku ba ƙuri'a ba. APC kam haramiyarta ne waɗannan hannayen. In dai da su za a yi zaɓe, waɗannan hannayen sun haramta ga jam'iyyar APC, sun haramta ga zaɓen Tinubu. Kuma waɗannan bakunan namu da muke wazifa, muke zikiri, muke salati da su, wallahi tallahi haramiyar ku mai muku addu'a mai kyau. Sannan kuma yana nuna goban jam'iyyar APC ga al'ummar Najeriya shine babu sani ba sabo, kuma babu cika alkawari, ba tausayi, babu amana, babu girmamawa. Tunda aka fara irin wannan abin, to mun san cewa gaba abin da za a yi sai yafi wannan. Kuma ina kira ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ina kira ga gwamnan Kaduna Alhaji Uba Sani, ina kira ga dukkan wata majiya da dukkan waɗansu kafafe na sada zumunta na da jami'an tsaro da gwamnatin Najeriya in tayale su sani. Muna so mu san halin da shehi yake ciki, muna so mu san a ina yake, muna so mu san kuma cikakken bayanin abin da yake faruwa. Dalilin da isa muka fito, saboda mun ji abin an yi shiru ne. Mu ma da farko mun yi shiru saboda mun ɗauka abin wani abu ne da za a ga girma ko a ga mutuntakar mutum. To sai muka ga abin ya kusan wucewa, sai muka yi saƙo ta inda gwamnatin za ta fi saurin ji. Saboda haka wannan shine saƙonmu zuwa ga gwamnatin Najeriya da kuma raguwar mutane da suke yaɗa jita-jita akan abin da yake faruwa. Dan uwanku Usman S. Adam Sufi, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.